Ka yi furfura, ni ma ba ni da farin gashi, ga yi na ya furfura. Ga shi Malam Yusuf Sambo da sauran. Kan da Allah a lokacin ni ukun nan aka ce an raba ta, shi baya yana masa Rabi Dauran ma ba zai bi su ba. Sheikh Yusuf Sambo in ya dawo ba zai bi su ba. Wannan ita ce ganewarmu da yardarmu a zuciyarmu da bakinmu. To bayan ya dawo sai muka ji an ce ai shi ne ma jagoran tafiya, Malam Rabi'u Daura ne shi yanzu Na manta muƙamin da aka bashi. To aka je aka yi waccan tafiya, ranar kira a haɗu ta zo. Mu masu zaton Malam Yusuf Sambo ne zai zama shugabansu, ne kuma daga nan da muka zo ɗakin taro a Kaduna, sai suka gabatar mana da cewa taron su ya zaɓi Sheikh Bala Lau shine jagoran tafiyarsu, ba Sheikh Yusuf Sambo ba. To tunda suna da haƙƙin zaɓen nasu, muna da namu, ba mu da ta cewa. Amma da mu ne za mu ci, mu muna tunanin Sheikh Yusuf Sambo. Sai shi ya haƙura da hakan, mu ma muka haƙura da hakan. Da aka gama zama da tattaunawa, sai aka ce ni in jagoranci tafiyar shugaban malamai, shi kuma ya zamanto mataimaki na. Daga bisani kuma na ce Malam Sa'idu, kai kuma kai ne mataimaki na. Yanzu Malam Yusuf Sambo ne mataimaki na na ɗaya, kai na biyu. Shikenan muka taho. An fara tafiya, ashe wai wai taron Katsina an samu wanda suka ce kar su yarda da wannan haɗin kan, su yi ittifaƙin ba za a yi tafiyar da su ba, don suna zaton mu wata buƙata ce ta matsa mu muke son a ce an haɗu ɗin. Suka munana zato sashinsu wanda ba su canka ba, ba haka ba. To sai mun fara tafiya, suka ce sun kira taro wato a jihar Kebbi a Argungun, garin su Sheikh Abubakar Giro. Sai suka ce suna gayyata wannan taro ne za su ɗan yi nasu, amma mu ma don ranmu ya kwanta mu ba da wakilai. Sai na ce to na ba da Sheikh Yusuf Sambo da Malam Sa'idu su je. Sai ce Sheikh Yusuf Sambo ka je da kai da wansa. Sai Sheikh Yusuf Sambo ya ce ni ba zan yi taro biyu ba tun da na taho fi sabilillahi, wallahi ba zan yarda da taro biyu ba. Na ce ka je ba komai, ka ji me za su iya ce a'a ni da Allah ka ɗauke min ka bar ni. Sai ya ce to kai ma Sa'idu Hassan ka je. Malam Yusuf Sambo bai je taron ba, kuma ga tunaninsa. Aka je aka yi wannan abu, duk ƙoƙarin da za mu yi a tafi sai da muka yi. Wancan mutane suka tafi suka bar mu. Tun da aka tafi ni dai ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba wata mugunta ko wani munafunci daga Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigacikun, kuma ba a yau na fara faɗa ba, na yi ta nanatawa, shi ma ya yi ta nanatawa. Wanda za a zaci za su samu rashin jituwa shine Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da aka ce yanzu shine na biyu, Sheikh Yusuf Sambo ne shi mataimaki na ɗaya, amma ko da kugar rana ba mu taɓa ji ba. Muka yi ta tafiya lami lafiya, kowa yana bayar da gudunmawa da ilimin da Allah ya bashi. To sai tarkon tura mulkin mallaka na siyasar demokradiyya wanda ba sa son mu zauna lafiya mu al'ummar musulmi, duk shekara 4 sai an yi yarkace-kace. Inda don son su ne to a tayar da yaƙi ma, idan mazauna ƙasar Afirka ko Asiya na musulmi ya rufe, su kar juna su kuma su ɗebe albarkatun ƙasa. To ta Allah ba tasu ba. Sai aka zo wata gaba a wancan zaɓe na Buhari da Turakin Adamawa a wancan lokacin suka Sheikh Yusuf Sambo a Jama'are mun yi sallar magariba zuwa isha, ina kiran mataimaka na su yi jawabai. Sai na bashi, sanda ya zo kansa sai ce yana da shawara, ga hadirin siyasa ya taso. Shi a ganinsa mu Izala mai shiru da bakinmu, kar mu ce muna son wannan, kar mu ce muna son wancan. Sai zai da Hassan Jingirfa ya ce ni ma tunanina kenan, to wa za mu ƙi a cikinsu? Sai na ce to tunanina daban da naku, ni na san muna da hanyar bi, domin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ana kiran sallah, saboda muhimmancin abin ne nake wannan dogon bayanin, ku yi haƙuri. Allah Allahu akbar, Allahu akbar, ba na ruwa. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wa salatu wa qa'imati wa sallallahu alaihi wa sallam. Maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Innaka la tukhliful mi'ad. To alhamdulillah, da na faɗi wannan ne ta kafa hujjoji da yadda nake ganin abu. Na ce a gani na Obasanjo ya ce ka a kuskura a zaɓi Buhari, amma a gefe kuma ya ce Buhari na da gaskiya. Mutanen Arewa Consultative Forum sun ce ka a zaɓi Buhari, amma sun ce yana da gaskiya. Duka abokanan hamayyarsa har Obasanjo sun ce ka a zaɓi Buhari, kuma gefe kuma sun ce yana da gaskiya. Ya ce to ni na tsaya a yana da gaskiyar. Muka duka har Allah ya taimake mu ya zama shugaban ƙasa. Sai na fara shan wahala a majalisar da nake jagoranci. To gashi ka ce a zaɓi Buhari, gashi ba sa ta taka. Na ce abinda nake so ku sani, ni ba mu yi da wajewa da shi zai min kirki kaza da kaza ba. In yayi yayi dan Allah, tunda ni ma dan Allah na yi. Muka duka har shekaran nan 7 da watanni ban bar gurin da nake tsaye ba da cewa na goyon bayansa, na kuma ba shi shawarwari. Wanda zai ɗauka ya ɗauka, wayansu kuma sai nan gaba. To a nan sai wannan kuma siyasa ta taho. Har ila yau sai ga su Ahmad Bola Tinubu, Bayarabe daga ƙasar Yarabawa, ya tsaya ya ce zai shi musulmi kuma zai ɗauki musulmi ya zama mataimakinsa. Ni kuma kafin wannan na yi ta wa'azi, na yi hannunka mai sanda.
Na ce masoyina ne ciki da bai, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, amma a siyasarsa na ga Inyamurai na kusa da shi. Ni kuma ban yarda da Inyamuri ba don ya kashe Sardauna, ban yarda da Inyamuri ba don ya kashe Tafawa Ɓalewa. Ni ba na son in ga Atiku da Inyamurai. Wannan kuma da aka ce gashi musulmi ne, shi kuma sai aka ce mun mataimakinsa masu yarfan siyasa sun ce yana da Boko Haram. Na ce to ni kuma ba zan zaɓi Boko Haram ba. Sai zama har Maka da Madina na je haramai ne, ina addu'a da abokanan tafiya ta, ba ni da matsayar wanne za mu zaɓa. Sai na ce mu roƙi Allah ya ɗora mu akan daidai. Aka zo har ranar da muka yi zaman na cewa wa za mu zaɓa, ba ni da matsaya. A ranar da daddare sai alkawarin da muka yi da ɗaya daga cikin jagororin tafiyarsu cewa zai kawo min in ji a bakinsa shi baya tare da Boko Haram. Mun taso daga mitin, na zo gida sai gashi sun zo. Ya ce to da na ta tunanin in zaɓi siyasar ku saboda Muslim Muslim, ni kuma mai wa'azin musulunci ne, amma an ce mun kai ɗan Boko Haram ne, don haka ni kuma ba zan zaɓi ɗan Boko Haram ba. Sai ce to bari yi maka jawabin da ina jin za ka yarda. Ya ce da ni ɗan Boko Haram ne, tun 1981 zuwa da biyu aka rushe masallacin Ƙofar Shehu, mu bare bare muka kasa gina sabo mai kyau. Sai da Allah ya sa na zama gwamna, sai na ware biliyon da rabi muka gina masallaci. Ya ce kaga da ni ɗan Boko Haram ne, sai dai in rusa masallaci ba an gina ba. Ya ce ɗaya. Na biyu, gwamnan Borno na yanzu Alhaji wane ne Umara, Profeso Babagana Umara Zulum, ya ce bai da ko kwabon tsayawa a siyasa kuma bai iya ta ba. Ni kuma na yi aiki, na dubi aikinsa na gwamnati, na ga yana da gaskiya. Sai na zo na tsaya na ce shi nake so ya zamanto ɗan takarar gwamna a jihar Borno. Allah ya ba mu sa'a muka ci. Ya ce ko son da na yi gwamnan da son da wasu mu suka yi, 'yan Boko Haram ba su taɓa shan wahala irin gwamnatin Profesa Umar Babagana Umara Zulum ba. Ya ce ta kaga da ni ɗan Boko Haram ne, almajiri na to da ya yi wa Boko Haram aiki, yanzu kuma ya zamanto shine matsalarsu. Da haka mu ba ma tare da Boko Haram. Na ce to na gamsu. Da muka zo da safe, yana ce a kira mu an Sa'id Hassan Jingir, a kira mun Usman Nasir Abdulmuhyi da Usman Bala Yusufu da Usman Hassan Dukku da tun na tare da ni. Suka zo ƙarfe 6 ana. Na ce to yau na yi matsaya. Da haka za ku ji me zan faɗa. In na faɗa, wanda ya ga tafiya ta ta yi ya biyo ni, wanda bai ma ba ya kama gabansa. Sai na je na fantsama Muslim Muslim ticket. Daga cikin wanda na kira su zo su bi wannan akwai Ahmad Bola Tinubu, don ba don shi na yi ba, don Muslim Muslim na yi. A cikin wanda na kira su zo su bi akwai Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Na ce ka zo Muslim Muslim mu zaɓa madadin mukamin da kake so. Akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na ce ka zo ka zaɓi Muslim Muslim mu kafa musulmin da musulmi madadin mukamin da kai. Na ce El Mustapha, ka zo mu yi. Mai alfarma sarkin musulmi, kai sarkin musulmi ne, ka zo mu yi Muslim Muslim mu fitar da wannan tutar Mu karya waɗanda suke wa duniya ƙarya cewa Kiristoci sun fi Musulmi yawa a Najeriya. Mu nuna musu mu ne Allah ya ba ƙasar, kuma mu ne da kyan hali. A tarihinmu babu ɓallewa daga Najeriya. A tarihinmu babu kashe wani shugaban ƙasa don wata mugunta. Ba kamar Inyamurai ba. Na ce Inyamuran ma ina kiransu su zo su zaɓi Muslim Muslim don muna bin su bashi. Shagari ya fito da Ojukwu daga kurkuku. Musulmi yana da kirki, su zo su yi Muslim Muslim. Idan an yi Muslim Muslim, zai riƙe musulmi, zai riƙe wanda ba musulmi. Duk wannan kun san na faɗa. To, ikon Allah, akwai faɗa da na yi wa Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a taronmu na gidauniyar rayar da ilimi da ilmantarwa a Abuja. Wa Sa'idu Hassan Jingir ban zaci zai iya zuwa wa'azin Abuja ba, na ga ya matsa yana son zuwa. Sai na ce masa, ka taho. To da ya zo, muka zo bayan wa'azin masallaci, mun zo na waje, da ya hau sai wa'azin wanda in ka ji akwai kamar guga zana a ciki. Yana ce, Alhaji Sani, ni na yi maka mubaya, wallahi wallahi in ni ɗaya na rage ba zan ja baya ba. Sai na ji wa'azin bai mun ba. Kai Sheikh Yusuf Sambo shi kuma da ya hau ya ce malamai su yi duba kaza kaza. Yanzu a zaɓi shugaba, sai a zaɓi nagarta mai lafiya, amma shugaba yana gyange, ana magana yana gyangyaɗi. Sai na ga nasa ma da gugar zana ga na Malam Sa'idu, na Malam Sa'idu da gugar zana ga wancan. Da na zo sai na ce, to jama'a, ina so a fahimci wani abu. Wannan taron Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne, gidauniyar ilimi da ilmantarwa, ba taron PDP ba ne, ba taron APC ba ne, ba taron ANPP ba ne. Saboda haka wa'azin Sheikh Yusuf Sambo bai yi ba, wa'azin Malam Sa'idu Hassan bai yi ba. Na maimaita da safe a ɗakin taro, na ce malamai 14 sun yi wa'azi, amma 12 sun yi daidai. Da Sheikh Yusuf Sambo da Malam Sa'idu nasu bai yi ba. Saboda wannan taron da yake namu ne, ai ba PDP kuka yi wa mubaya'a ba, ba ANPP kuka wa mubaya'a ba. Mubaya'ar da kuka yi a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ce. Ni kuma ba na gyangyaɗi a taro. Kuma kun yarda kun ce ina da lafiya. To don haka nan a nan mubaya'ar ku take. Kuma kar ku yi matsaya ni ban yi ba, don mu ba ma sai mun haɗu. Na ce in kai wani matsaya kafin mu yi, to ran da na yi tawa fa, na ce taku ta faɗi. Duka wannan ina nan a kaset. To da muka gama, dama taron gidauniya ce ta neman kuɗaɗen aiki. Aka yi, Allah ya ba mu abin da ya ba mu. Ni dama ana gamawa tahowa nake. Wani lokacin ma Sa'idu ne yake jagorantar education, wani lokacin Sheikh Yusuf Sambo ne, wani lokacin Malam Nasiru Abdulmuhuyi ne. To a bana ina jin Malam Nasiru ne. Ana gamawa tahowa nake, kuɗin mai ma su suke bayarwa in taho. Akwai landa in na zo sai an yi sati guda ba a ma bani wato sakamakon ya aka yi ba. Kuma na da wata ɗabi'a, idan ya rage sati ɗaya ko biyu za a tafi education a wata shekara, sai in kira Sheikh Yusuf Sambo zo, sai Sa'idu Hassan ya ce, kun ga ina ginin gida, kun ga yadda na haƙa ramin foundation, ga inda gini na ya kawo, ga inda kuɗi na na kashe. Saboda shaiɗan masifa ne, kar a je a samu kuɗin education wani ya shiga kokwanto ko na ɗebi kuɗin ƙungiya na yi aiki, ba na yi. Duka wayannan sun san ina musu haka. To a bana ni na sani baƙin jinin Sheikh Yusuf Sambo a gurin 'yan tsalle-tsalle ya fi nawa.
Ba don komai ba, don sun fahimci da gaske ya taho muna haɗe, su kuma haɗuwar ba sa so. To da aka zo bayan na yi wannan faɗan, ba mu sake haɗuwa da Sheikh Yusuf Sambo ba sai yau. Kuma ni na san ɗacin da na ji rashin saduwa da shi a takaitaccen lokaci. Don haka wallahi tallahi yau da na gan shi a nan gurin, sai na kama shi na rungume shi, sai na ji ina kuka kawai. Don billahi allazi la ilaha illa huwa, da gaske nake son sa. Wallahi tallahi a zatona da gaske yake sona. Ba ni tunanin wata guguwa ta harkar duniya za ta zo ta raba mu. Ina roƙo Allah ya sa girma da daraja ya ɗore mana har gida aljanna firdaus da rahmar Ubangijinmu dukanmu gaba ɗaya. Kuma akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan da Allah ya bani guda 42, mun sa masa sunan mahaifinmu, shine Baba. Nakan tura su kasuwanci gwargwadon nasu. Wani ce je ka 'yan tumatir ka sari tumatir ka sayar, kamar Abu Zarri yakan je sarin tumatir ya sayar. Jarinsa ya ƙarfi sai su tafi wajen liman Katagun su sai awaki ko waye su je sayar. Sai Baba ya ce min zai tafi Jingir. Da ya je yamma ban gan shi ba, washe gari ban gan shi ba, sai na ji an ce wai ya tafi Kaduna. Na yi baƙin ciki matuƙa. Na ce to ni ban taɓa ganin wani yaro ya mun haka ba. Na ce to Baba ya shiga wani tsari kenan. Da ya dawo ban yi magana da shi ba, sai na kirawo duk ƴan uwansa su Baba Yusuf su waye. Ya ce Baba ka gaya mana dalilin ina ka je kwana biyu. Saka rutsa shi dukanmu sai ka faɗa mana gaskiya. Sai ce to wallahi tallahi ni bayan na je Jingir ɗin ni na wuce Kaduna ne don in je gurin mataimakinka. Abin da ya kai ni kuma ni damuwar wato abubuwan da suke faruwa ne. Na je ne masa nasiha. Na ce kai ne kake da karatun da za ka yi wa Sheikh Yusuf Sambo nasiha? Ya ce to ni kuma na je na yi masu ɗin, wallahi mun yi zama da shi ya kai na wajen awa 2 ko 3. Ya ce da na man nasiha sai da ya ta kuka. In ji Baba. To muka rasa yadda za mu yi mu ma faɗan kuma. Sai muka bar maganar. Baba Yusuf na nan da sauransu duka. Aka yi ta masa bayanai bayanai, sai zama hujjar da ya bayar ta kashe mana jiki. Sai na ce to daga ƙarshe mai ka fahimta? Sai ce insha Allahu bayan sallah zai zo. Amma da bai niyyar zuwa ba. Yana da ƙorafe-ƙorafe wanda wannan asiri ne, ni ba zan faɗe su a nan ba. Na san ko watan da Allah ya kawo shi zai faɗa. To da haka gaskiya Sheikh Yusuf Sambo yau ka faranta min rai. Kuma wallahi na daɗe ban ji daɗi irin yau ba. Shi yasa na zubar da hawaye, amma na farin ciki ne. Kuma na maka addu'a Allah ya ƙara maka albarka da kai da iyalanka da jama'ar mu duka. Mu ma Allah ya ƙara mana albarka da mu da iyalan mu duka. Duk wani abin da yake na kuskure wanda muka yi ko nan gaba, wanda muka yin Allah ya yafe, na nan gaba Allah ya kare mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudall aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Na yi muku wannan dogon bayani don nuna muku faɗi da girman farin cikin maimaituwar saduwanmu da masoyina a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, mai girma Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, da sauran 'yan uwa al'ummar musulmi da muke zaune a wannan gida na wa'azi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ina ma malam addu'o'i na fatan alkhairi a ainihin jawabai da ya yi a matsayin shi na uba kuma a matsayin shi na shugaba. Muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma kalmomin da malam ya faɗi na ƙarshe bayan dogon bayani da ya yi, ita ce magana ta gaskiya ta adalci tsakanina da malam. Na taɓa miƙewa a 'yan taya na faɗi wata kalma, zan maimaita ta yanzu. Na ce ranar da duk malam ya aiko in zo wani taro nan cikin garin Jos, to nukan ɗauko safiyar kaya uku ko sama da haka in sa a jakata. In na taho ban sani ba, kila malam zai wakilta ni in wuce wani gari wani aiki daban. Wannan Allah shine shaida, ina faɗin wannan magana tsakanina da Allah mahaliccina. Abu na biyu, kamar yadda malam ya ambata, wannan haɗuwa na taho ne mun yi ta tsakanina da mahaliccina Allah. Marigayi Sarkin Musulmi Sultan Ibrahim Dasuki, bayan an yi wannan haɗuwa ya aika gida kamar sau uku a same ni bana nan. Da na dawo gida na iske yana nema na, na tashi na tafi gidansa a nan Kaduna. Ba ni mantawa da na shiga falonsa bayan mun yi la'asar, sai na zauna a kan kafet, ya ce an koma kan kujera an zauna. Takardar da ka yi, ka aje muƙamin da ka shekara aƙalla 20 kana shugabanci ba tare da mutanenka ne suka ce ba sa son ka ba, ka sauka ka bari don maslahar al'ummar musulmi. Ya ce ba kowa zai iya wannan ba. To kan wannan dalili ne na kira ka in maka addu'o'i na fatan alkhairi kuma in ƙara jinjina maka akan abin da ka yi. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi shi ma ya tashi ya bi ni har gida, ya faɗi irin wa'innan kalmomin, ya ce ka yi abin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Aliyu bin Abi Talib ya yi, ya yi tanazuli don kan al'ummar musulmi ya haɗu guri guda. Domin ni a rayuwata wannan rabe-raben Allah shine shaida, ba na ƙaunar shi, ba na son shi. Nassin Alƙur'ani ne Allah ya ce mana mima Allah ɗa'a, mima manzon Allah ɗa'a. Ana faɗin wannan sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a tsakaninku.
Ana faɗin wala tanaza'u sai aka kawo fatafshalu, aka kawo fa'u sababiyya. Ta dalilin munaza'an nan fatafshalu za ku watse. In kuka watse wa tazhaba rihukun, ƙarfinku zai tafi. To menene dunkulallen maganin da za ku sha ku warke? Wasbiru. Ku riƙa haƙuri da juna domin inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. To ire-iren wa'innan ayoyi suna nan masu ɗimbin yawa a cikin littafin Alƙur'ani mai girma wa'inda suka hana mu rabe-rabe. Wannan yaro Baba ɗana kuma ƙanina da ya tashi ya je wajena. Wannan yaron na jinjina masa ƙwarai da gaske. Abin da ya sa na jinjina mai, kamar yadda ya faɗi ma malam, ya yi kwana 2 yana neman yadda za mu haɗu, ni ba ni ma a gari. Amma ran nan sai ya tashi ya bar inda yake gidan 'yan uwa a Kaduna, sai ya taso ya kwana gidana. Bana gari, yara suka gaya mun ga baba ya zo. Na ce duk abin da ya wajaba ku yi masa na kyautata da girmamawa ku yi masa. Na ce su buɗe falo na, wanda daga falo na sai ɗakina. Na ce su yi mai shimfiɗa kuma su tanada mai abinci na dare da na safe har Allah ya nufa in dawo. Ina dawowa na kirawo shi na zauna da shi. Ya ɗauko bayanai na nuna damuwa a matsayinsu na 'ya'yanmu. Yaron nan bai kai ƙarshen bayani ba, ba ya je ba ne da niyyar wai ya je ya mun nasiha, magana ta gaskiya ba nasiha ya mun ba. Amma kalmomi ya ɗauko na hankali, kai in ka ji maganganun da ya yi a shekarun da yake da su, to ba za ka ɗauka mai wannan level ɗin shekarun zai wa'innan maganganun ba. Kafin ya kai ƙarshen bayanan sai da na zubar da hawaye. To sannan na ja hankalin shi na ba shi haƙuri. Na ce, ka ganni nan? Na ce, ni a rayuwata ban iya munafinci ba. Na ce, na biyu, ban iya ɗaukar in tafi gaban malam da munafinci ko sukar wani ba, ko in je in ma malam fadancin ƙarya don in faranta mai rai. Na ce, amma Allah shi ne shaida, wallahi billahi, bayan girmama malam na matsayinsa na shugaba, to ni ina ganin matsayi ne ma na uba a wajena. Na ce, saboda haka duk yanda wasu ke tunanin za mu sake yin wani abu da za mu raba wannan ƙungiyar, ni ba za a yi da ni ba. Akwai malaman da na san za su ji wannan magana kuma za su tabbatar da abin da na faɗi. Saboda ganin alaƙar da nike da shi da Atiku, a kuma ƙarƙashin wannan jagorancin suke, sun nemi in kai su gaban Atiku kan harkar siyasa. Na ce a'a. Za su ji wannan magana kuma za su tabbatar da abin da muka yi. Na ce a ka'ida, tun da malam bai matsaya ba akan wannan, na ce duk abin da ya shafi wannan kada mu yi. Na ce wannan ni alaƙa ce tsakanina da Atiku. Na ce kuma duk ɗan siyasar da ke Najeriya a yau, ko ɗan PDP ne ko ba ɗan PDP ba, ya san alaƙata da Atiku. Na ce saboda haka ni alaƙata da shi daban ta ainihin zumunci na da siyasar da nake goyon baya na kai. Na ce kuma alaƙar shugabanci daban na ƙungiya. To wa'innan abubuwa a fahimta ta, abinda malam ya yi mana yanzu, kamar yadda na faɗi, ya nuna mana shi jagora ne, Kamar yadda malam ya ambata, yana fitowa ya rungume ni. Ni ma lokacin da hakan ya faru, wallahi billahi ban san sanda hawaye yake zubo mun ba. A jiya ko shekaran jiya, su Sheikh Abdulrahman Isa Jega, su Sheikh Malam Abubakar Mabera, su Malam Madu Mustapha, su Dr. Hassan Abubakar Dukko sun zo sun gaida malam gaisuwar sallah, kuma suka yi irin wa'innan maganganun da malam na wannan damuwar. Ni ban sani ba tsakanina da Allah mahalicina. Da safe wajen ƙarfe 9 sai Malam Abubakar Mabera ya kira ni a waya. Wallahi ban san yana nan ba. Muna gama gaisa sai ce ga malam za ku gaisa. Ya haɗa ni da malam. Malam na amsa nema malam ta'aziyyar rasuwar mai girma sarki. Daman na yi ta kafafen yaɗa labarai, sai na ƙara yi mai ta'aziyya. Ya ce akwai ma wani jika na da ya rasu, na tabbata baka sani ba, shekaran jiya, shi ma na yi ta'aziyyar. Bayan malam ya gaya mun wannan, sai ya ce mun an gaya maka ina kiran ka taro na university? Na ce an gaya mun. Ya ce to kai ƙoƙari ka taso ka zo. Na ce insha Allahu zan taho. Sannan shi Sheikh Abdulrahman, shi Sheikh Abubakar Mabera ya haɗa ni da sauran malaman, kuma kowa ya faɗi alkhairin da malam ya faɗi a bayan idona. To akramakallahu, mu har yanzu wannan mubaya'a mu ba mu janye ta ba, kuma ba mu canza ba, kuma manufanmu ita ce alkhairi. A sauran ƙorafe-ƙorafe da nace ina da su ba ƙorafe-ƙorafe na ba ne, ƙorafe-ƙorafen ci gaban ƙungiyar nan ne. Don Allah shi ne shaida, ba ni da wata manufa in ba ci gaban addini ba. Wannan kuma kamar yadda malam ya faɗi, ba fagen da zan faɗe su ba ne ba a nan gurin. Amma kalma biyu kaɗai zan roƙi malam. Abin da ya sa ita ma zan tofa albarkacin bakina a gurin, tunda malam ya ambaci abin, inda ba malam ya ambata ba ita ma da ba zan faɗe ta ba. Akramakallahu, kamar yadda ka ambata, na koyi wani darasi. Duk sanda harkar siyasa ta bujuro ƙasar nan, sai mun samu matsala a ƙungiya. Wannan kuma tun marigayi Sheikh Ismaila Idris yana raye, haka abin yake. Ba ni mantawa, Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris, a lokacin da muka je wa'azin Kurgui da na Yalwan Shandam, aka yi mana abin da aka yi mana na harbe-harbe da cin mutunci. Sheikh Ismaila Idris ya fusata, inda ya buɗe baki yana cewa APP hiya kalimatul kufri. Kila dukanku za ku tuna. Malam ya ta ambaton wannan kalmar saboda abin da aka yi a lokacin siyasa ne, kuma aka ji musulmi na wa'azi, aka yi harbe-harben da aka yi, aka kashe wasu, aka ji ma wasu rauni. Banda wannan, na sake koyon wani darasi wa'azinmu na Maiduguri da muka tafi, wanda ma a lokacin mu Rigacikun wata mota da muka tayar don zuwa wa'azin, a wannan wa'azin ne suka yi haɗari har wasu jagororinmu na ƙungiya suka rasu. Shi ma in ba ku manta ba, amin, a kan harkar siyasa a wancan lokacin aka yi bayanai a gurin, shi ma a nan su Atiku Awwal da makamantansu aka samu rikici. To ni sakamakon wa'innan abubuwa da yake faruwa, malam ya faɗi wata magana mai tsada ɗazu lokacin da ya mana nasiha a Abuja, ni da amini na sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna an kafa ta ne don isar da saƙon Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun fahimci tattaɓa janibin siyasan nan yana kawo mana matsala. Akaramakallahu, a lokacin da nake jagorancin wancan ɓangaren, ba ni mantawa su Sheikh Yakub Musa Hassan a lokacin sun kawo mana wata ƙabiya cewa dole ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kafa siyasar kanta. Na tabbata kun ji ɗuriyar wannan amo, kuma har wasunsu sun fita BBC duk sun yi magana. To a lokacin bani mantawa sai na fahimci siyasan nan za ta kawo mana matsala a ƙungiya. Sai muka kira mitin, bani mantawa, a Funtuwa. Za mu je wa'azi Gumi, sai muka kira mitin a Funtuwa, muka yi zango a Funtuwa ran Juma'a, muka yi wa'azi, muka yi mitin tun daga ƙarfe 8 na dare, ba mu gama ba sai 4:30 na asuba. Sai da muka ja ma kanmu burki, muka yi ma kanmu iyaka cewa to mu nisanta bayanin siyasa akan mumbarin ƙungiyar Izala. Amma duk wanda cikinmu yake da ra'ayin wata siyasarsa ko wani ɗan takararsa, to ya koma gefe ya bi siyasar ko ya bi ɗan takara, amma ita ƙungiyar Izalar da shi mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mu kauda bayanin siyasa a kan shi don kada ya kawo mana rikici a cikin ƙungiyar. Da wannan Allah ya taimake mu muka yi a wancan lokaci, muka zauna lafiya kuma ba mu samu matsala ba. To ni roƙon da nike ma malam a nan, a matsayinka na jagora uba, mu samu wani matsaya. Su dai 'yan siyasan nan duk sanda suke neman mu buƙatar kansu ce. Ya za su yi su ci zaɓe, ya za su tafiyar da al'amuransu. To idan muka jingine su gefe guda, ai akwai hanyoyi da za mu bi ba tare da mun ɗora abin a mumbarin ƙungiya ba, mu taimake su ta wasu hanyoyin da sa iya cin nasara ba tare da wannan abun mun kai shi akan mumbarin Izala ba. Ina ganin in muka tsarkake ƙungiyar daga wannan, to ina ganin za a ja ma irin wa'innan abubuwan burki gaba ɗaya. Kuma da izinin Allah ba za mu samu matsaloli ba. A ƙarshe, kamar yadda na ambata, ita ma wannan na ɗauki wannan nukuɗan ne kaɗai na faɗi don malam ya kawo jawabin, amma sauran abubuwa kamar yadda na ambata abubuwa ne wanda in mun kawo ma malam, to idan aka yi nasarar, ba Yusuf Samba ba ne zai sami credit ɗin nasarar. Shugaban majalisar malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir shi ne zai samu credit ɗin. Akaramakallahu, bari in karambani ɗaya, ba rashin biyayya ba ne ko rashin ɗa'a, misali zan kawo. Masallacinmu na Guzafe, sai mutanen unguwar nan sai suka nemi izinin a ba su dama su fara hamsu salawat a gurin nan. A lokacin aikin da muke yi yanzu bai nisa ba, sai Dr. Aliyu Madibbo sai kira ni, sai ce, malam, ga wani ɗalaf da mutanen nan suke nema, me ya shawararka? Sai na ce, to ni ga ra'ayina, irin wa'innan abubuwan ba sai mun ɗaga maganan nan mun kai ta zuwa ga malam ba. Na ce da ni da kai in muka yi ittifaƙi muka ba su izini, ci gaba gurin nan zai yi, ba baya zai ci ba. Iyaka in wannan nasarar ta faru, to credit ɗin nasarar zai dawo ne kan malam, ba gurina ba ko gurinka. Muka yi wannan ittifaƙin, aka samu nasarar da aka samu a yau. Aka zo aka yi posting ɗin Malam Ibrahim Duguri a matsayinsa na wanda zai tafsiri. A shekarar da ya ce zai tafsiri, na kirawo shi na ce, Malam Ibrahim, ina aka yi posting ɗinka tafsiri?
Ya ce Maitama. Na ce to don Allah ga wani sirri ni da kai kaɗai. Na ce ina baka shawara, maimakon ka yi a Maitama, dawo Guzape kai mana tafsiri a gurin. Na ce domin raya gurin da tafsiri shi zai bunƙasa gurin a ci gaba. Sakamakon mutanen unguwan nan sun ji za a yi tafsiri, nan take aka fara gyare-gyaren gyara toilet, gurin alwala, waye waye waye. Credit ɗin kan malam zai dawo. Akaramakallahu, akwai ire-iren wa'innan abubuwan da muke maka don ƙungiyar ta tafi, ba kama sani ba. Domin in abubuwa irin wannan aka samu nasara, kai ne duk yabo da addu'o'i da za a yi kanka zai dawo. Akaramakallahu, Ƙauran Bauchi da ya zama gwamna, wallahi ba munafuntarka muka yi ba, amma ina rantse maka da Allah mahalicci na, cikin dare nike tasowa in je Bauchi in kwana a hotel, ba tare da ka sani ba, ba tare da 'yan izalan cikin Bauchi sun sani ba, sai wasu 'yan kaɗan da ba a rasa ba, sai a kai ni hotel. Ba wani ɗan agaji ko wani wanda zai san. Mu tashi mu je mu zauna da Ƙauran Bauchi, mu meeting da shi akan siyasarsa. Wallahi billahi, a wannan tafiyar da muke ne ya ce min, Malam Yusuf Sambo, shi Sheikh ya ce, ni ne na faɗi wannan, ya ce na yi maku alkawari, ya ce ba na jin daɗi ga 'yan izalan ku a kan titi a ainihin masallacin Bakin Kura, suna kan titi ba wa yalwataccen wuri. Na yi maku alkawari, ko na ci zaɓe ko ban ci zaɓe ba, na ware kuɗi miliyan 350 zan gina maku masallaci. Wallahi billahi, ni da shi yake gaya mun wannan tun kafin ya zama gwamna. Kuma a sirrance nike tashi in tafi. Yau da Allah ya nufa gwamnan Bauchi ya ci gwamna kuma ya mana ayyukan da ya mana, credit ɗin kaina yake dawowa, kan malam yake dawowa. To akaramakallahu, akwai kalmar da na sha faɗi, ita ce ta ƙarshe. Na ce na yi imani da Allah, ko ɗanka ne ya zo ya nemi ya soke ni a gabanka, a iyakar abin da nake ji, na ce wallahi billahi baka goyon bayan shi. To akaramakallahu, ka ambaci hadisin kullu zi ni'matin mahsud. Akaramakallahu, ka ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake da shi, ka toshe kunnenka daga masu kawo maka sukan mu, domin mu ba mu da wata manufa a tafiyan nan sai alkhairi. Inda wata manufa nike da ita ta duniya daban, to ba zan aje mukamin da nike da shi ba in dawo in koma ƙarƙashin shugabancinka. Wallahi inda ina da wata manufa daban. Ai akaramakallahu, kaga manyan mutanen ƙasar nan da suke zuwa gidanka yanzu, wallahi ɗaiɗaikunsu ba wanda bai je gidana ba. Ɗaiɗaikunsu ba wanda bai je gidana ba lokacin ina shugaban malamai. Amma na yadda in haƙura da wannan girmamawar, in dawo, ni ba kasawa ba ne a wajena don na ce ina ƙarƙashinka. Mutum ma a ce yana da wanda zai mai faɗa, ai alkhairi ne. Honorable Shata, mai kirarin nan, yi mai kirari, yi mai kirari, duk da ya gama yi mai kirari, a ƙarshe sai ce ba a saka ba a hana ka, sai wube ya ƙwace microphone, ya ce wace irin maganar banza za ka gaya mu, ka ce ba a sa ba, wato ba ni da ma faɗi kenan. To akaramakallahu, muna maka addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka jagora. Kuma ka yi kalmomi na ƙarshe, ka ce duk kurakuran da muka yi a baya, kana roƙa mana Allah gaba ɗaya Allah ya yafe mana. Kai ma muna ƙara yi maka addu'a, ba mu gushe ba. Allah ya ƙara raya gidanka. Allah ya ji kan iyayenka da suka yi maka hidimar ka zama yadda suka zama, tun daga karatu har zuwa duk irin tallafin da suka baka. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Kuma ka sunnanta mana wata sunna da za mu riƙa yi ma junanmu addu'a.
A kowane lokaci, ko a mumbarin wa'azi ko a gefe. To amma akramakallahu, bari in ƙara nana ta wata magana. Ka gan ka gaban ma addu'a gaban ka ba? Wallahi billahi, Allah shine shaida, ni addu'ar da nake maka a ɓoye ba a gaban ka ba ta fi yawa fiye da wadda zan zo in yi a gaban ka. Domin hadisi na karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce addu'a'u ala zaharil gaibi, kai ma mutum addu'a a bayan idon shi, to wannan addu'ar mudlikan kai tsaye karɓaɓɓiya ce daga Allah. Kana yin addu'an ne mala'ika na ce maka laka mithluhu, laka mithluhu, laka mithluhu. To addu'ar da nike maka.